أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير الأنبياء محمد بن عبد الله صلوات الله عليه والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Am yan uwa da abokan ziki, za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Shazal Arfi. Za mu tashi a taqsimu sadis li fi'li, rabe-raben rabi, ma'ana rabe-raben fi'ili muna na shida, yanda fi'ili ya rabu min haithu bina'uhu lil fa'il aw al maf'ul, yanda ake gina shi ga fa'ili, a ce wannan fi'ilin yana da fa'ili da wannan fi'ilin kuma bai da fa'ili, maf'ulin bihi ke da shi. Ma'ana bina'u bil majhul wa bina'u bil ma'lum. Akwai bina'u bil majhul, akwai bina'un bil ma'lum. Misali, bari mu ɗauko shi a Hausance yanda za a gane. Mun zo ba darasin yanda zai mana sauƙi, darasi ne mai sauƙin fahimta. Abinda ake ne bina'u bil ma'lum, fi'ili ka kawo shi, sai ka kawo mashi fa'ilin shi, ka kawo mashi mafu'ulin bihi din shi, ya zama bina'u bi maza? Bi ma'lum. Amma fi'ili ka kawo shi, sai ka share fa'ilin, ka bar mafu'ulin bihi, to ya zama bina'u bil ma'lum. Ina fata an gane. Misali, kataba Muhammadu darasa. Kaga kataba fi'ili, Muhammadu fa'ili, darasa maf'ulin bihi. Kaga wannan shine bina'u bil ma'lum. To idan kuma kana so ka zama bi majhul, sai ya zama mene? Kutiba darasu, bina bil ma'lum. Kaga ka gina shi ba a san wanda ya rubuta darasin ba. Kutiba darasu, an rubuta darasi. Wancan ko kataba Muhammadu darasa, an san wanda ya darasin, bil ma'lum. To wannan yanda shine ma'anan bina bil ma'lum. To sai mu dawo sigan yanda ake gina shi. Yana da siga guda biyu in ya kasance madari'i ko madi. Idan ya kasance madi, dan ma'awwaluhu, kana ma farkon kalman, harafin farko za ka yi mashi damma, wa kusira ma qabala al-akhir, harafin da ke kusa da na ƙarshe sai ka yi mashi kisra in madi kenan. Maimakon kataba, sai ka yi na farko ya kai mashi damma, shine ku, sai ya zama ku. Harafin da ke biye ma na ƙarshe shine ta'un ko, sai ka yi mashi kisra, sai ka ce ku ti ba, ku ti ba. Ka gani, shine wannan bina'u bil madha? Bina'u bil majhul. Ku ti ba, sai ka ce mene? Darasu. Maimakon darasa can sai dawo shine fa'ilin, ku ti ba darasu. An gane wannan amadi kenan. Sai zama in ka zo li'irabi sai ka ce kutiba fi'il madi mabani lil majhul, sai ka ce darasu, sai ka ce fa'il ma menene? Majhul. An gane ko? Na'am, wannan kenan in ka zo mene li'irabi kenan. To idan ya kasance kuma a mene? A madari'i ne, sai malam ya ce damma awwaluhu, shi ma harafin farko za ka yi mashi damma, wa futiha ma qabala al-akhir, sai ka yi harafi na kusa da na ƙarshe fataha, sai ya zama yaya? Sai ya zama mene? Yuktabu, yuktabu, yuktabu darasu. An gane? In ka zo yuktabu, sai ka ce fi'il madari mabani lil majhul, sai ka ce mabani lil majhul ko fi'il madi mabani lil majhul. An gane? To wannan haka za ka yi mishi. Wannan mun ta hanyar yadda ake kera shi kenan. To shine malam zai mana magana a nan gurin. Na yi wannan ne saboda mu gane darasin, darasin mai sauƙi ne. Shine malam zai mana magana a nan yanda ake gina fi'ili ta mafa'ili ko ta mafu'ulin bihi. To sai ne malam ya ce yanqasimul fi'ilu ila mabani lil fa'il wa yusamma ma'luman. Ana gini fi'ili ya kasu kashi biyu: akwai wanda ake gina shi da fa'ilin shi. To idan an gina shi an fitar mashi da fa'ilin shi, sai a ce mashi mabalil lil ma'lum. Wa ma zukira ma'ahu fa'ilu, shine wannan kuma wanda ake ambatan mashi fa'ili. In dai mabalil lil ma'lum ne, ana ambatan mashi fa'ili. Na hau hafiza Muhammadu darasa, hafiza Muhammadu darasa, Muhammadu fa'ilin ko. Wa ila mabani lil maf'ul, ana gina fi'ili mabani lil maf'ul, ana gina shi ya zama ya gini ne ba tare da fa'ili ba, maf'ulin bihi kawai. Wai san ma majhulan.
Sai a ce ma wannan mabani lil majhul. Wa ma huzifa fa'ilu, to shi wannan kuma ana share fa'ilin shi. Wa uniba anhu gairu, sai a ɗauko mafu'ulin ya zama mene? Ya na'ibanci fa'ilin, sai a ce na'ibul fa'il, sai a ce mene? Na'ibul fa'il. Wani ba anhu gairu, sai ya zama mene? Hufizar darasu. Kaga yadda zaka tsara shi kenan, sai ya zama mene? Hufizar darasu, an kiyaye darasi. To idan ka zo misali sai ka je ma'ana hafiza fi'il madi mabani lil majhul, an gane? Fi'il madi mabaniyun lil ma'lum, Muhammadu fa'ilin marfu'un, darasa sai zama maf'ulun ko? To in ka zo kuma bai ka ce, in ka zo bi lil majhul ka ce ko fi zai ka ce fi'il madi mabani lil majhul, an gane? Sai ya zama ad-darasu, sai ya zama na'ibul fa'il marfu'un. Tunda ya ce wa uniba anhu gairuhu, sai a kawo wani abu ya na'ibanci fa'ilin. To addarsu nan ya na'ibanci fa'ilin ne. Ina fatan yanzu darasi a taki da annal fikira wadiha. Ina tunanin lallai komi dai wannan fikiran ta bayyana a fili, an gane? To sai mu ci gaba. Malam ya ce wa fi hadhihi hala, a cikin wannan hali ya jibu an tagayyara suratul fa'il an asaliha. Idan dai zama mabalil majhul, dole ya zama an canza ma fi'ilin ya suran na fi'ilin ya zo asali. Fa in kana madiyan, gashi nan sai malam ya ce idan ya kasance madi gairu mabdu'un bil hamza, amma madin ba wanda ya fara da alhamza ba, hamzatul wasli, wala ta'un za'ida, koko ba fi'ilin da ka ƙara ma ta'un na ƙari ba, ba kai mashi fi'ili ta'in na ƙari, kamar mani alima sai ka ce ta'allama, ta'allama, allama sai ka ce ta'allama, ka ƙara ta'un. Koko kasara sai ka ce in kasara, ka ƙara a hamza na ƙari ko? To wannan in dai ba su ba wanda ka ƙara alhamza ko ka ƙara ta'un, to shine malam yake ne walaysat ainuhu alfan. Sa'annan kuma ainihin fi'il din ba alfi ba, na ma'ana ajwab, kamar mene? Qala, kamar mene? Kana, shine walaysat ainuhu alfan. To ga yanda zaka tsara shi kamar yanda na dumma awwaluhu, sai kai maharafin farko damma, wa kusira ma qabla al-akhir, sai kai maharafi na kusa da na ƙarshe kisra. Walau taqdiran, ko da ƙaddarawa za ka yi na sai ka ce mene? Duriba Aliyu, maimakon daraba Muhammadu Aliya, sai ka ce mene? Duriba Aliyu. An gane? Kamar wudda mubi'u, wudda mubi'u, kaga wadda ne, to saboda muda'af ne ka ce wudda, kaga ka kaddara mashi kasra ma qabal al-akhir. Kaman wididu ne, wudda, he ka zama, he zama mene? Wudda, saboda mene? Muda'af ne, mubi'u. An gane? Sai ne malam ya ce to wannan kenan. Fa in kana mabadu'an bitta, to mun gane, mun gama wanda bai ƙari da komai ba, to zai gama akan wanda ya ƙari. Malam ya ce wa in kana mabdu'an bil hamza, idan filin ya kasance ya fara da alhamza ne, dumma salisuhu ma al-awwal, sai ka tafi can harafi na uku kai mashi damma tare da harafin farko. Misali, an gane? Misali sai ka ce untulika, ka gane ya fara da alhamza, sai ka ce untulika bari, untulika bazid, untulika, an gane? Kaman ɗalaka ne, to in ɗalaka ne sai ka ce untilika, damma salisuhu wa awwaluhu kenan. Untulika, maimakon in ɗalaka sai ka ce untulika, maimakon istakaraja sai ka ce mene? Ustukrija, damma salisuhu wa awwaluhu. Ina fata ana gane. In ya fara da alhamza kenan, sai kai ma harafin farko da harafi na uku damma. To wa in kanat ainuhu alfan, idan ya kasance ainihin fi'ili din ma'ana alifin ne, kaman ajawab kenan, kaman kana, kaman ƙala, sai mala ya ce qulibatul ya'u, sai a mai da shi ya wa kusira awwalu, sai a mai da shi ya'u, sai a mashi kisra ma qabala al-akhir, Sai a mai da alifin ɗin ya'un. Ku ji karatun. Sai a mai da alifin ɗin mene? Ya'un. Wa kusura awwalu, sai e ma mene? Harafin farko kisra, bi ikhlasil kasra, saboda mene? Ya haɗu da kasra, au ishma'ihi damma, ko da saboda ba zai haɗu da damma, ko in bi ikhlasil kasra, saboda ya haɗu da kasran da kai ma ba kan ce ya mai da alifin ɗin, a mai da alifin ɗin mene? Maza? Ya'un. To ya'un yana tafiya da mene? Da kisra. To shine bi ikhlasil kisra au bi ishma'i damma. In kuma ya kasance ne damma ne a gurin, sai a mene? Damma. Kama ƙala, kaman misali, kama fi ƙala, kaman kalman nan ƙala. To ƙala zai ya ce mene? Qulibatul alifun ya'an, sai a mai da wannan alifin ya'un. Ƙala, sai ka ce mene? Sai kuma ka yi ma harafin farko kisra, kaga za ka ce ƙila. Ina fata an gane. Ka tuna ya ce qulibatul alif ya'an, wannan alifin za ka mai da shi ya'un, ya zama ƙi. To kuma sai mene? Ka yi ma harafin farko kisra. Me harafin farko? Kafin. Sai ka ce mene? Ƙila. Bina bil majhul din shi kenan. Kaman ba'a, to me da alifin din ya'un sai ka ce bi'a. An gane? Kamar ikhtara, an gane? Wan inqad wa taqulu bi athawbu wa qila alqawlu wa kutira, ka gani? Wa kutira haza wan qidu lahu wa ba'dun yubuqaddam. Wasu musashin suka ce a'a, ana mayar da wannan alifin ɗin yana zai zauna a damman shi, yubuqaddam wa yuqlabu alifin, sai ya canza shi ya zama alif wawan, a canza mene? Alifin ɗin ya koma wawan ne, haka za a ce, kama fi ƙaulihi. An gane? Famam yadda ya zo a wannan waƙan inda ya ce a laisa, ya ce laisa da habu wanfu, ga mahallin shayi nan aman bu'a bu'a, laisa shababu bu'a fashtaritu. An ga ya ce laita wahal yanfa'u shay'an laitu, laita wahal yanfa'u shay'an laitu, laita shababan bu'a fashtaraitu, laita shababan bu'a. Mahallin shaid laita ya da kai cona da ma samartaka ana siyan sa ba bu'a. Ka ganin yawo wasu malaman suka ce, kamar misali malaman Kufa suka tafi aman cewa bu'a ba za ka ce bi'a ba, sai ka ce bu'a, tun na dama asalin ka'ida tana cewa dan mu awwaluhu ne. To anan ba za ka mai da shi ya'un ba, sai ka mai da ya zauna a dammansa, shine ka ce bu'a maimakon bi'a, sai ka bar shi kai dan mu awwaluhu wan qulibal alif wawun, sai ka canza alifin ya dawo wawun, maimakon bi'a sai ya zama bu'a bu'a. An gane? Wa qaulihi, kaga ya zo a wannan waƙan kamar hukat haka, kamar haka sai ce huka haka, sai zama huka maimakon hika hika, sai zama huka huka maimakon haka, maimakon hika kai da ya ce a'a, nan za ka ce huka ne tunda an ce dan mu awwalo. Hukat hukat ala nirani idh tuhaku idh tuhaku idh tuhaku, ga yana ya ce mene? Idh tuhaku, tahaku ne, sai ce tuhaku ba tuhaku ba, ba za ka ce tihaku ba, sai tuhaku. Tantibi'u shauka wala tushaku wala tushaku, maimakon tishaka ne, ba za ka ce tisha, sai dai tushaku. Ina fata ana gane. Wasu malaman suka ce haka za ka yi a nan wurin. To ina ganin mu tsaya nan, mun dawo insha Allah sai mu ci gaba daga inda za mu tsaya. An ji yadda zai za a yi mashi, amma ƙaulin raje, ƙaulin zancen da ya fi inganci shine in ya kasance tsakiyar shi alifin ne, ma'ana bina'u bil ajwaf, to mene? Ba damma za ka yi mashi ba, kisra za ka yi mashi. Shine ƙaulin raji, shine logan da Qur'ani ya tafi akai, shine logan da hadisi ya tafi akai. Kaman ba'a sai ka ce bi'a, shi kaman mene? Ƙala sai ka ce ƙila. Duk Alƙur'ani a hakan haka tafi sauran. Amma wannan shazi ne wa aka ce da ka ce a'a, sai dai ka ce bu'a, sai dai ka ce ƙula, ƙauli kai, sai ka ce ƙula, sai ka ce ƙuli.
Kula kai, sai ka ce kula maimakon kila, ka ce wai kula. Wannan shaz, ashazu la yuqas. Na ga nan za mu tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, kura-kura Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.